نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 9 ga watan Safar shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan a Septemba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A daidai wannan lokaci mai tarin albarka na bayan la'asar na wannan yini na Talata, yau ci gaba da karatu ne kaman kullum cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan littafi na Sharh Masailil Jahiliya. Kuma za mu tashi ne akan wato mas'ala ta 38. Qala rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi'ilmi. Ilhaduhum fi asma'illahi wa sifatihi. Wato mas'ala ta 38 shine abin da suke yi na ilhadi, ma'ana kaucewa daga kan abin da yake daidai na shari'a zuwa ga wani abin da yake na sarrai wanda yake baya da tushe. To hakan da suke yi na abin da ya shafi wato sunayen Allah subhanahu wata'ala da kuma sifofin Allah madaukakin sarki. Ka kaulihi ta'ala, kamar inda Allah madaukakin sarki yake cewa, walakin zanantum, sai dai ku kun yi zato, anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, cewa Allah madaukakin sarki bai da sanin mafiya yawan abin da ku kasance kuke aikatawa. Wannan wato kenan jifar Allah ne subhanahu wata'ala da rashin sani, ma'ana jahilci, wanda wannan kafirci ne duk wanda yake ainihin wato jifan Allah subhanahu wata'ala da rashin sani. Kuma wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba, ɗabi'a ce ta jahiliya da inda za a yi wannan mummunan jifan ga Allah subhanahu wata'ala. Shine malam yake somawa da as-sifat tukuna. As-sifat ma'ana sifofi, ay sifatullahi azza wa jalla, ma'ana sifofin Allah wanda ya buwaye ya girmama. Sifofin Allah subhanahu wata'ala wanda ya buwaye ya girmama. Shine nan yana nuna mana allati asbataha li nafsi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ga kanshi su wayannan sifofi, wanda yake babu wani wanda yake abun kwatantawa ga Allah cikin wayannan sifofin. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba wanda yake tamka ga Allah wajen sunayen shi da sifofin shi, kuma Allah mai ji ne ga duk abin da ake faɗi, komi ainihin yanda yake. Sannan kuma Allah mai gani ne ga duk abin da ake aikatawa, komi inda yake, komi kankantar shi, komi girman shi. Wal ilhadu fil lugha, abin da ake ce mai ilhad a harshen Larabci, al-mailu anil istiqama, shine kaucewa ga barin wato daidaito. Wal muradu bihi huna, amma abin da ake nufi da shi a nan, al-mailu fi sifatillah, karkacewa game da sifofin Allah, abin da Allah ya siffanta kanshi da su sai a canza su, a kawo wasu abubuwan can na daban wanda ba su da ainihin tushe. Wa min zalika nafyuha anhu, yana daga cikin abin da yake ilhadi ne ga sunayen Allah da sifofin shi, abin da Allah ya siffanta kanshi da su a kore su ga barin shi. Wa nafyu sifati ilhadun, kore sifofin Allah ilhadi ne, ma'ana li'annahu mailun 'anil haqqi, domin kauce ma gaskiya ne, wa inhirafun 'anil haqqi, da kuma karkacewa ne daga gaskiya. To fa'alul jahiliya yulhiduna fi sifatillah, Ma'abota jahiliya suna yin ilhadi, ma'ana suna kaucewa daga daidai game da abin da ya shafi siffofin Allah. Bi ma'ana, ma'anan annahum yajhaduna, su suna yin jayayya da abin da Allah ya siffanta kanshi da shi na siffofi. Wa yanfunaha anillah, kuma suna kore abin da Allah ya tabbatar ma kanshi da shi na siffofi. Wannan kafirci ne mai girma. Allah shi ya ce ga yanda yake, wani ya zo ya ce ba haka ba ne. Kaga yin gyara ne kenan ga Allah. Wa dalilu ala zalika qawluhu ta'ala, dalili akan haka shine cewa shi madaukakin sarki: Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum. Ba ku kasance ko da abun da ku kasance kuke lullubewa, mana na wato jinku da idanunku ko da ganinku su yi shaida a kanku, wala juludukum ko fatunku, walakin zanantum, sai dai kun yi zato ne, annallaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, cewa Allah bai san mafiya yawancin abin da kuke aikatawa ba, kuna aikatawa bai san me kuke yi ba. Wannan shine abin da kuka yi zato na mummunan zato ga Allah subhanahu wata'ala. Haythu dhannu anna Allah la ya'lamu kathiran min a'malihim, ta inda suka yi zaton cewa Allah bai san mafiya yawancin ayyukansu ba. Fa nafu sifatal ilmi anillah, saboda haka ne suka kore sifan sani ga barin Allah subhanahu wata'ala. Hada wajhu shahid min al-aya, wannan shine wajahi wanda ke yin shaida ga wannan aya, ma'ana wannan shine dalili daga wannan aya. Li'anna al-ilma sifatun azima, domin ilimi sifa ne mai girma, min sifatin lahi subhana, daga cikin sifofin Allah wanda yake tsarkakakken sarki. Fa huwa ya'lamu kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala ya san komai. La yakhfa alayhi shay'un min a'mali ibadi, babu wani abin da ke koyuwa a gare shi daga cikin ayyukan bayin shi, wa min ghairiha, da kuma ayyukan wasu bayin shi, babu abin da ke koyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, Allah ya san duk abin da ke cikin sama da ƙasa. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, Allah kuma ya san duk abin da kuke boyewa da abin da kuke bayyanarwa, babu abin da ke boyuwa a gare shi. Ya'lamu ma kana, Allah ya san abin da ya kasance a baya, wa ma yakunu, kuma ya san abin da zai kasance a gaba, saboda haka babu wanda yake kaman Allah. Wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu, da ma abin da ba zai kasance ba, inda zai kasance din a yaya zai kasance. Wannan wanda ya tara sani irin wannan bangarori guda uku, Allah ne kadai. Allah ne kadai ya san abin da ke baya, komai tsawon bayan. Allah kuma ya san abin da ke gaba, komai yawan gaban. Allah kuma ya san abin da bai tabbata ba, inda zai tabbata a yaya zai tabbata. Wannan ba wanda ke da wannan sanin sai shi kadai madaukakin sarki. To fa ilmu subhanahu wa ta'ala shamilu, ilmin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙunshi komai, wa muhitun bi kulli shay, kuma ilimin shi ya kewaye komai, babu inda aka ba da kafana wani abun da bai san shi ba. Faman dhanna annahu la ya'lamu ba'd a'malihi, duk mutumin da ke zaton cewa wasu daga cikin abin da yake aikatawa na ayyuka Allah bai san da su ba, fa innahu yakunu mulhidan fi sifatillah, to shi ya zamanto wato mai karkacewa ne gabarin gaskiya, gabarin abin da ya tabbata na shari'a game da sifofin Allah subhanahu wata'ala wanda ya tabbatar ma kansu, kuma yin haka gyara ne ga Allah. Saboda haka za mu ce a wannan ɓangaren akwai jahiliya tare da shi. Nafiyar li sifatil ilmi, kuma ya zamanto yana kore ma Allah sifan cewa shi masani ne. Wannan kuma kore wannan sifa zai haifar da ɓanna wacce take mai girma. Wato kenan zai haifar da cewa kawai duk wanda ke son ya aikata abin da ya so ya aikata, ya aikata dan ba mai ganin shi. In ka ɓoye kamar yadda mutane ba sa ganin ka, Allah ma ba zai ganka ba, ba zai iya sanin me ka aikata ba. To wannan magana tana da matuƙar muni ba kankani ba. Thumma qala jalla wa ala, sannan wanda ya girmama ya ɗaukaka ya ce, wa zalikum wa dhannukum, wannan shine zatonku.
Alladhi dhanantum bi rabbikum, wanda kuke yin wannan mummunan zato ga mahaliccin ku. Ardakum, wannan zato naku shine ya ainihin batar da ku. Fa asbahtum min al-khasirin, sai kuka waye gari a cikin jama'ar da suka yi asara ta inda ba su ba abin da yake daidai ba na abin da ya taho daga addini. Ai auqa'akum fi rada, hakan ya aukar da ku cikin abin da ake cewa ar-rada, wa huwa al-halak, shine halaka. Asbatum min al-khasirin, kun waye gari cikin masu asara. Fadalla, hakan sai nuni ala anna man nafa sifatan min sifatillahi subhanahu wa ta'ala, cewa duk wanda ya kore wata siffa daga cikin siffofin tsarkakakke madaukakin sarki, annahu mutashabbihun bi ahli al-jahiliya, lalle shi a nan shi ma yana tare da jahiliya dan yayi koyi da su, yayi kamanceceniya da su. Wa mutawa'adun, kuma an yi mishi kace, ma'ana alƙawari na azaba, bi ashaddil wa'id, da mafi tsananin wato kace, ma'ana azaba. Fa ala hadha yakunu nufatu sifat, a nan kenan wa'annan da ke kore sifofin Allah min aljahmiya, daga cikin wato wanda suke bin Jahm bin Safwan, wannan kasurgumin dan bid'a, wal mu'tazila, da kuma wanda suke bin mu'tazilanci, shi ma wanda ke jagorancin kasurgumin dan bid'a, wal asha'ira, da wanda suke kan tafarki na ash'ariya, ma'ana masu yin wasa da wasu daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala, wanda hakan yake nuna kamar nufi ake da aima Allah subhanahu wata'ala gyara na abin da ya tabbatar ma kanshi da sifofi, kamar sakkowa, kamar daidaita kan al'arshi da dai sauransu. Wal maturidiyya, da kuma waɗanda suke kan wato ainihin wannan tafarki na maturidiyya, su ma duk suna daga cikin waɗanda suke akwai bid'a tare da su, musamman ta hanyar abin da ya shafi yin wasanni da siffofin Allah subhanahu wata'ala ta hanyar neman canza su. Kad warithu hadhihi al-khasla, lalle duk sun gaji hadhihi al-khasla al-qabiha, wannan wato dabi'a wacce take mai muni, an ahlil jahiliya, daga ma'abuta jahiliya, dan ba daga addini aka samu wannan ba. Wa annahum muta'arriduna li hadha al-wa'id ash-shadid, kuma su za a tallata su ko za a gitta da su zuwa ga wannan kace wanda yake mai tsanani. Wali annahum dhannu billahi dhanna saw, domin kuma sun yi mummunan zato ga Allah ta hanyar wato canza wata siffa daga cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala. Wa min al-ilhad fi sifat, yana daga cikin ilhadi wajen siffofin Allah subhanahu wata'ala ta'wiluha, ma'ana canza ma'anarsu, canza ma'anarsu. Wannan yana daga cikin wato wannan hanya, shine yin tawili, canza fassararsu da canza ma'anarsu. Wa sarfuha an ma'anaha, da kuma ɗauke su daga abin da suke yin nuni. Wa sarfuha an ma'anaha sahih, da ɗauke su daga abin da suke yin nuni na ma'ana wacce take ingantacciya, ila ma'anan batil, zuwa ga wata ma'ana ta banna wacce take ba ta da tushe, ba ta da asali a addini. Ka tawili istiwa, kamar yin tawili, ma'ana canja fassara ko kautar da fassara ta inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a ayoyi mabambanta a cikin Alƙur'ani kusan wuri bakwai. Daga ciki akwai inda Allah yake cewa su mastawa ala al'arshi, ko ar-rahmanu ala al'arshi stawa, a cikin suratul Taha, wannan da na karanta kenan. Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Daidaitan nan sanannen abu ne a addini, amma kuma kaifiyar yadda ya daidaita din, a wani yanayi ne, wannan abu ne da aka jahilta, kuma yin tambaya game da yaya daidaita bid'a ce. Saboda haka kuma yin imani da hakan wajibi ne. To sai suke canza al-istiwa bil istila. Ma'ana idan an ce al-istila a harshe na Larabci, ana nufin mamayewa. Kuma abin da ake nufi da mamayewa, da ba ku da iko a wurin, domin wannan wani istilahi ne daga cikin istilahin sojoji. Zaka ji an ce sun mamaye wuri kaza, ma'ana da ba su ke da iko da wurin ba. To yanzu an ce Allah subhanahu wata'ala bayan ya yi bayani da kanshi cewa ya daidaita akan al'arshi, sai aka komo aka yi bayani su wayanda suke kan wannan hanya na wato bid'a ta wajen wato yin tawili da canja ma'ana, sai suke cewa abin da ake nufi da istiwa'i ɗin nan alistila, ba daidaita ake nufi ba, ana nufin alistila ma'ana mamayewa, domin su ba su so su ce ya daidaita, suna ganin kamar Sun ba shi siffan, kamar ya ba kanshi siffan mutane. Saboda haka to bari a mai gyara, ya za a yi a ce ya daidaita kan al'arshi? To bari a yi gyara, ana nufin ya mamaye. To kaga wurin wannan gyara ɓanna ce, domin abin da yake daidai ka bar shi a irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta kanshi, manzon Allah ya siffanta shi da hakan ba tare da canzawa ba. Da zarar an canza ma'ana to an yi ɓanna. Wal yadu bil qudra, da inda Allah ya siffanta kanshi yake cewa yana da hannu, kamar yadda manzon Allah ma ya siffanta shi ya ce yana da hannu. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula, Yahuda suka ce hannun Allah jibgagge ne, ma'ana siffanta shi da ruwa. Wannan na kafircin su, dan duk wanda ya siffanta Allah da ruwa ya kafirta. Sun siffanta Allah subhanahu wata'ala da ruwa, domin Allah madaukakin sarki a komai wato aya ce ta Allah da ni'imar Allah da ta game, ba ka iya ƙirga ni'imar da Allah ya yi maka. To Yahuda suke siffanta Allah subhanahu wata'ala da ruwa, shine Allah yake cewa bal yadahu mabsuutatan, a'a, hannayen Allah ba a dunkule shi suke ba, hannayen shi a shimfiɗe suke. Sai Allah ya jingina ma kanshi cewa hannayen shi guda biyu. To wannan ya nuna mana tunda Allah ya faɗi haka, wajibi ne mu tabbatar mashi da abin da ya tabbatar ma kanshi wajen lokacin da za mu yi bayani, ba kuma mu kawo bayanin da baya cikin Alkur'ani ba. To su da suka tashi sai suka ce abin da ake nufi da alyadu, hannu ɗin nan, ba hannu ake nufi wato gaba mai yatsu ba, abin da ake nufi alƙudura, iko. To dama mu mun ce Allah subhanahu wataala dai ya ce ma kanshi yana da hannu, kuma ya tabbata hadisin manzon Allah cewa Allah subhanahu wataala yana da yatsu, amma ba ambaci adadin yatsun yadda suke ba. To wajibi ne a tabbatar ma da abin da Allah ya tabbatar ma kanshi, amma ba tare da tafsilin kutsawa cikin abin da bai tabbata ba cikin Alkur'ani ko sunnan manzon Allah. Iya abin da ya tabbata cikin Alkur'ani da sunna, iya nan za a tsaya, ba tare da kuma bincike ba, domin binciken bid'a ne. Sai dai abin da ya shafa haka cewa mun yadda wannan sanannen abu ne kuma wajibi ne da bi imani, ba tare da canza ma'anan ba, ba tare da kuma bincike ba. Yana daga cikin hanya ta bid'a a canza ma'anan, kamar yanzu a ce hannun sai a ce al-qudra. To idan an ce haka ne, to inda Allah ya ce bal yadahu mabsuutatan, hannayen shi biyu a shimfiɗe suke, ana nufin kudurar shi biyu kenan? Domin nan an ce ya dawo ana nufin hannaye biyu. To su sun ce al-yadu al-qudra ake nufi, to nan ana nufin hannaye biyu, ana nufin kenan iko ɓangare ɓangare, iko ɗaya biyu ake nufi kenan. Kaga wannan bai daidai ba. Ghairi zalika, da wasu daga cikin abubuwa wanda suka tabbata cikin wato Alqur'ani da sunnan manzon Allah ta inda ake ƙoƙarin a canza su. To yin tawili ilhadi ne, kamar yadda ya zamanto cewa canza ma'anar ita ma ilhadi ne. Wa min al-ilhad fiha tafwid ma'naha ila Allah wa jahdu ma'naha alladhi tadullu 'alayha nususuha. Akwai kuma ainihin wato wata bid'a ita ma da ta samu, kuma wannan ma yana daga cikin ilhadi. Abinda Allah subhanahu wata'ala tun daga shi ya faɗa, sai a ce a'a, ba za a tabbatar da abin da ya faɗa ɗin ba, a ce Allah ya kaɗaita da wannan, bai da abokin kamantawa, bai da ainihin wanda yake misali a gare shi, bai da ainihin wanda yake kini a gare shi. Ba za a yi hakan ba, sai a ce kawai ainihin wato wannan abin da Allah ya siffanta kanshi da shi an fawwada shi zuwa gare shi, ma'ana an miƙa shi zuwa gare shi. To wajibi ne a faɗa wannan abin da Allah ya ce. Idan hannu ne, a ce hannayen Allah subhanahu wata'ala, fuskar Allah, digadigan Allah, kamar yadda ya faɗi. Amma ga dai aya wacce take ta tattara komai, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani wanda yake tamka ga Allah, kuma shi Allah subhanahu wata'ala mai ji ne mai gani. Wannan shine abin da ya wajaba, amma ba a dinga bin hanyoyi na bid'a kamar canja ma'ana da kuma ainihin wato jingine ma'anar bayan ga ma'anar ta bayyana, kamar yanzu yadda aka fassara, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya jingina ma kanshi fuska, ya jingina ma kanshi hannaye guda biyu, ya jingina ma kanshi wato digadigai. To bai halatta a ce an canza ma'anar zuwa ga wani abu, kamar yadda a ce hannu ana nufin alƙudura, iko. Kuma bai halatta a ce ainihin an fawwaza abun ba, a ce kenan wato wannan abun an fawwaza, kamar Allah bai bayyana shi ba kenan, an mika ilimin shi zuwa ga Allah, wato kamar Allah bai bayyana ba.
Tunda dai Allah ya bayyana, to wajibi ne da ai bayani. Wannan ba su daidai da kamar yadda za a ce Allah shi yake da sani game da wasu abubuwa. A'a, wannan sanannen abu ne kuma Allah ya sanar da bayi, amma bai sanar da bayi cikin baya, ya sanar da bayi a dunkule. To a hakan yadda ya sanar da bayi, a hakan za a tabbatar da wannan bayanin ba tare da canzawa ba ko neman yin wasa da siffofin Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan yana daga cikin hanyar su waɗanda suke kan wannan tafarki na wato bid'a. Sai mas'ala ta 39, al-ilhadu fi asma'illahi ta'ala. Sai kuma yin ilhadi, ma'ana kauce ma daidai daga abin da ya shafi sunayen Allah. Wancan mun yi bayani ne akan sifofin Allah subhanahu wata'ala. Kauli ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa hum yakfuruna birrahman, su kafirai wai sun kafirce ma wannan siffa daga cikin sifofin Allah cewa ar-Rahman, mai rahama. Ahlul jahiliya yulhiduna fi sifat, ma abota jahiliya, yahudu ko nasara ko ainihin wato majusawa da mushrikan larabawa da sauran an arna, suna yin ilhadi, ma'ana suna kauce ma daidai game da abin da ya shafi sifofin Allah, su faɗa abin da ba daidai ba. Wa yulhiduna fi asma'illahi subhanahu wa ta'ala, kuma suna yin ilhadi ga abin da ya shafi sunayen Allah bacin sifofin Allah. Fayanfuna abin da Allah ya tabbatar ma kanshi na suna ko na sifofi sai su kore. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa hum yakfuruna birrahman, su yanzu ba su yadda ba, sun kafirce, ba su yadda da kalmar ar-rahman ba. War-rahmanu min asma'ihi subhanahu wa ta'ala, kuma kalmar cewa ar-rahman yana daga cikin sunayen shi tsarkakakke madaukakin sarki. Wa zalika, dalilin haka, annabi rasul sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, lamma arada an yaktuba sulha bainahu wa bainal mushrikeen fil Hudaybiyah, lokacin da manzon Allah ya yi nufin rubuta sulhu a tsakanin shi da mushrikan Larabawa, ma'ana mushrikan Makka, a lokacin da aka yi sulhu na Hudaybiyah. Faja'a Salu ibn Amr, wannan sahabi da ya zo an samu mafita ta samun zaman lafiya, shi Salu ibn Amr, domin a lokacin da bai musulunta ba, daga bayan musulunta, lokacin yana cikin wato kafirai, ko da ya taho Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ta ainihin towar shi sai da ya ririci ta hanyar abin da ya shafi wato abin da ke ɗauke da sunan shi, na ganin cewa za a samu mafita ta sanadiyar zuwan wannan mutum. Faƙala sai ya ce hati aktub, hati ka kawo, uktub bainana wa bainakum kitaban, ma'ana ku rubuta littafi tsakaninmu da ku. Bada annabi sallallahu alaihi wasallam al-katib, manzon Allah ya kira marubuci wanda zai yi rubutu a tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren manzon Allah da kuma ɓangaren kafirai. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce mai rubutu, uktub Bismillahir rahmanir rahim, ka rubuta da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Qala Suhayl, Suhayl ya ce amma ar-rahman fa wallahi ma adri ma huwa, amma kalmar a ce ar-rahman, na rantse da Allah ne ban san wannan kalmar ba, ba mu san da wannan ba. Kalmar a ce Allah wannan mun san da shi, amma kalmar a ce mana ar-rahman ba mu sani ba. Qalu ma na'rifu ar-rahman illa Rahman al-yamama, suka ce mu babu wanda muka sani wanda ake ce ma Rahman sai Musailimatul Kazzab, ma'ana rahmanul yamama, wannan mutumin da ake ce ma Rahman da yake can wannan gari na al-yamama. Ya nuna Musailama, suna nufin Musailama, li'anna Musailama tasamma bir-rahman, domin shi Musailama ya raɗa wa kanshi suna da cewa Rahman, ma'ana sunan Allah ya sa wa kanshi, Allah ko ya wulaƙanta shi. Anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ta Alqur'ani na abin da suke yin jayayya, wanda Allah ya tabbatar ma kanshi cewa hum yakfuruna bir-rahman, lalle su suna kafirci ma Allah mai rahama. Kul, ka ce musu, huwa rabbi, shine Ubangiji na mai rahama, la ilaha illa hu, ba wanda ya cancanta da mai ibada sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi kadai na dogara, wa ilaihi matab, kuma duk abin da ya shafi wato neman yafiya da tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala muke yi. Wa kadhalika lamma kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi Makka, kuma hakan da ya sake tabbata lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance na nan garin Makka.
Wa kana yusalli wa yad'u wa yaqul, ya kasance yana yin sallah yana kuma yin addu'a yana cewa ya Allah ya Rahman, yake faɗan sunan kalman Allah da kuma sunana Rahman. Qala al-mushrikun, sai mushrikai suka ce unzuru ila hadha ar-rajul, da dai kun duba, ku duba wannan mutum, yazumu annahu ya'budu ilahan wahida, yana cewa yana bauta ma abun bauta ɗaya, wa huwa yaqulu ya Allah ya Rahman, gashi yana kiran biyu, dan yana cewa ya Allah yana kuma kiran wani ya Rahman. Ya abudu ilahaini, kuma kenan yana bauta ma alloli biyu, amma mu yana bauta fiye da Allah guda. Wannan a ainihin wato ilhadi kenan na mushrikai. Anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya a cikin suratul Isra'i aya ta 110. Ulidu Allah, kace musu ku kira Allah a duk lokacin da kuka yi nufin yin ibada gare shi kadai. Audu Rahman, ko ku kira kalmar Ar-Rahman, ayyan ba ta da duk wanda ku kira duk ɗaya ne, da kalmar Allah da kalmar Ar-Rahman. Walau al-asma'ul husna, Allah yana da kyawawan sunaye, ba sunan kenan ba. Asma'ullahi kathira, sunayen Allah yawa ke gare su. Wa ta'addudul asma, kuma idan aka samu makaɗa, idan aka samu abu ɗaya yana da sunaye masu yawa, la yadullu ala ta'addudil musamma, ba wai yana nuni ga cewa wa'anda ake kiransu suna da yawa ba. Wa innama yadullu ala azamati hadha al-musamma alladhi ta'addadat asma'u, wannan yana yin nuni ne akan cewa wannan wato mutum ne, wannan wato mai girma ne shi wanda sunayen shi suka zama mai yawa. To fashahidu, abin da yake shaida a nan, annal mushrikina yunkiruna asma Allah, su mushrikai ba su yarda da sunayen Allah ba, suna inkari. To faman nafa asma Allah, duk wanda ya kore wani suna daga cikin sunayen Allah, min al-firqi dalla, daga cikin batattun kungiyoyi, kal jahmiya, kamar wanda suke kan wannan ƙungiya ta jahmiya, masu yin jayayya cewa alqur'ani ba maganar Allah ba ne ba. Ma'ana su ba su yarda cewa alqur'ani maganar Allah ba ne ba, suna jayayya cewa suke alqur'ani halitta ne ba maganar Allah ba ne, saboda haka ba su ne daga cikin sifofin Allah ba. Aw nafi ma'aniha, ko kuma kore ma'anar da sunan ke ɗauke da shi. Wa asbata alfaza, ya kuma tabbatar da lafuzan, kal mu'tazila, kamar yadda mu'tazila suke yi, wato sun tabbatar da sunan amma sun kautar da ma'anin da sunan ya kunsa. Aw nafi ba'd sifat, ko kuma kore wasu ɓangaren sifofi tare da tabbatar da wasu. Wa asbata ba'daha, da kuma inda ainihin wato sun tabo isbatu ba'd ya kenan, da tabbatar da wani ɓangaren, wasu ɓangaren sifofin Allah a kore su, wasu ɓangaren kuma a tabbatar da su, kan asha'ira, kamar yadda ash'ariya suke yi. Fa innahu yakunu warithan li ahli al-jahiliya, duk wanda ke yin wannan ya sani ko bai sani ba, yayi gado ne daga ma'abuta jahiliya. Wa qad qala Allah ta'ala musbitan asma'a, hakika Allah madaukakin sarki ya ce yana mai tabbatar da sunayen shi, walillahi al-asma'ul husna, Allah na da kyawawan suna, fad'uhu biha, a duk lokacin da za ku yi ibada za ku kira Allah domin yin ibada a gare shi, ku kira Allah da wa'annan sunayen. Wa darul ladina yulhiduna fi asma'i, amma wa'anda suke kauce ma sunayen Allah ba su yarda da su ba, suke shirka, suke rashin wato zama akan daidai, ku rabu da su. Sai yujzauna ma kanu ya'maluna, za a yi musu sakayyan abin da suka kasance suke aikatawa, kaman kafirai da suka kore wa'annan sunaye. Wa qala subhana, fukakken sarki ya ce, Allahu la ilaha illa hu, ma'ana Allah mahalicci wanda yake babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai, kuma bai da abokin tarayya cikin mulkin shi ko cikin wato ikon shi ko cikin gudanarwar shi ko halittar shi ko sunayen shi da sifofin shi. Haka nan abin da ya shafi yin bauta a gare shi kadai, bai da abokin tarayya. Lawul asmaul husna, yana da kyawawan wato sunaye. Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce lawul asmaul husna, yana da kyawawan sunaye. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya kul, annabi ya kasance yana cewa a lokacin da yake yin addu'a, as'aluka bi kulli ismin huwa lak, ya Allah ina roƙonka da dukkan sunan da yake sunanka ne, sammaita bihi nafsaka, wanda ka raɗa wa kanka, aw allamtahu adam min khalqika, ko kuma wanda ka sanar da wani daga cikin halittunka. Allah ya kan sanar da wasu daga cikin bayin shi wasu sunaye daga cikin sunayen shi, wanda in an yi amfani da wayannan sunayen kuma ana dacewa na wurin Allah ya amsa ma bayi. Aw anzaltahu fi kitabika, ko kuma wanda ka saukar a cikin littafinka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi inda, ko kuma wanda kake banta da shi wajen ilimin gaibi Na wanda ba wanda ya sani kuma sunanka ne, amma kai kadai kake banta da shi, baka buɗa ma wani ba. Ya Allah, ina roƙonka duk da waɗannan sunaye, sunan da ka sa wa kanka, ko sunan da ka sanar da wani bawa naka ya san wannan suna, ko sunan da ka saukar a cikin littafinka, ko wanda kake banta da shi baya cikin waɗannan abubuwa da muka ambata, ka ke banta da shi babu wanda ya sani. To fa asma'ullahi kathira, wannan ya nuna mana sunayen Allah yawa ke gare su. Minna ma anzalahu fi kitabi, daga cikin sunayen akwai wanda Allah ya saukar a cikin littafin shi. Wa hadha kathirun fil Qur'an, wannan yana da yawa cikin Alqur'ani kamar yadda duk mai karantawa yake gani. Akwai kalmar Ar-Rahman, mai rahama, akwai kalmar Ar-Rahim, mai jin kai, akwai kalmar Al-Aziz, mabuwayi, akwai kalmar Al-Hakim, wanda yake mai hikima, Ar-Ra'uf, wanda yake mai tausasawa, At-Tawwab, mai karɓan tuba, Al-Ghaffar, wanda yake mai yin yafiya, mai yin gafara ga bayi. Wa fi akhir suratul Hashr, a ƙarshen suratul Hashr, ga abin da Allah ya bari da sunayen shi, ya ce huwa Allah, shine Allah, alladhi la ilaha illa hu, wanda babu wanda ya cancanta da yi mishi ibada, ibada da za ta samar da tsira, ibada ta gaskiya sai shi. Alimul ghaibi, shine masanin da abin da ke ɓoye, wa shahada, da kuma da abin da ya bayyana. Saboda haka ba wanda yake kamar Allah. Huwa Rahman, shine mai rahama, Ar-Rahim, kuma wanda yake shi kadai ne ya sifanci da wayannan sifofi. Huwa Allah, shine Allah, alladhi la ilaha illa hu, wanda yake babu wani abu bauta in ba shi ba. Al-Malik, wanda yake sarki, Al-Quddus, mai tsarki, Assalam, wanda yake shine aminci, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, wanda yake mai shaida, Al-Aziz, mabuwayi, Al-Jabbar, mai tsaurin kai, Al-Mutakabbir, mai jiji da kai. Ma'ana wannan duk mai yin girman kai yana ɗaukan siffa Allah ne yana yafawa gare shi. Ba wanda ya halatta da ya girman kai a cikin halittu baki ɗaya, domin babu wanda ya isa, ba bakin kowa kowa yake ba, saboda bayi muke, wajibi ne mu kaskantar da kai. Allah ne kaɗai wanda yake mai jiji da kai saboda isa shi. Subhanallahi amma yushrikun, sarki ya tabbata ga Allah ga duk abin da suka kasance suke yi na haka Allah da wani. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir, Allah shine mahalicci, shi halicci kowa, albari, makagin halitta, ma'ana yayi halitta ba tare da wani misali da ya gabata ba, ma'ana ba tare da kallon wani abu da aka kwaikwaya ba, kamar irin yadda mutane suke yin kere-kere wanda ya ruɗa ma a yau muke gani ai shine ma kamar mu mun yi asara tun da ba ma iyawa. Wannan shi yasa wato kenan ake bin bature sau da kafa, ake bin duk waɗanda suka zo da wannan ilimi sau da kafa, ake mancewa da addinin Allah, ake mancewa da Allah, ba dan kawai saboda kawai wata ƴan walƙiya da wani ƴan ƙyalli na duniya wanda za a tafi a bishi. To Allah shi ne wanda yake yayi halitta ba tare da ya kalli wani abu ya kwaikwaya ba, domin ba kowa sai shi, shi yayi kowa. Al-musawwir kuma shine mai suranta yadda yake so halitta su tabbata tun a cikin cikunan uwayensu. Lawul asmaul husna, Allah ke da kyawawan sunaye wanda yake banta da su, kuma wanda yake babu wani wanda yake tamka a gare shi ga wayannan sunaye. Wa nan fa yajibu al-imanu bi asma'illahi subhanahu wa ta'ala, yin imani da sunayen Allah tsarkakakke maɗaukaki ya wajaba. Qala sallallahu alaihi wa sallam fil hadith as-sahih, mai tsira da amincin Allah sabata gare shi ya faɗi a cikin hadisin da yake muttafaqun alaihi ne, ma'ana Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin, cewa inna lillahi 99 isman, Allah na da sunaye 99. Man asaha, duk wanda ya kiyaye su, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Ba hadda ake nufi ba, ma'ana wanda ya yi imani da su ya kiyaye su, ya yi imani da abin da suke nuni, ya yarda, ya zama mai miƙa wuya da abin da suke nuni, to zai shiga aljanna. Wala dillatu ala asma'illahi subhanahu wa ta'ala kathira, hujjoji da ke nuna mana akan wato sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wa'annan hujjojin wanda suke nuni game da sunayen Allah tsarkakakke madaukakin sarki yawa gare su. Kamar lam yu'min bi asma'illah, duk wanda bai imani da sunayen Allah ba, fa innahu la yu'minu billahi subhanahu wa ta'ala, lalle shi ba zai yi imani da Allah tsarkakakke madaukakin sarki ba, dan abin da ya nuna ba zai yi imani din ba kenan. Wannan shine wato ƙarshen wannan zama na wannan yini, yini na Talata, sai kuma idan Allah subhanahu wataala ya